Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen neman siyan ɗan wasa Jeremy Frimpong a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na Bayer Leverkusen zai fi son komawa gasar Premier League fiye da komawa gasar La Liga, kamar yadda Miro Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Pau Torres ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Zai kasance ɗan wasa na farko da ƙungiyar ta Juventus ta ɗauko bayan kammala tattaunawa ƙungiyar ta Bianconeri da ƙungiyarsa ta Villarreal. An bayyana cewa ɗan wasan yana matsawa akan matakin domin da gaske yana son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin, in ji Lastam Torino. An bayyana cewa ɗan wasa Jude Bellingham zai rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda hakan zai sa ya zama ɗan wasa na biyu mafi yawan albashi a ƙungiyar bayan ɗan wasa Eden Hazard, wanda yake karɓar fan 380,000 a duk mako, in ji Lasar. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 100 domin amincewa ta siyar da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Ingila Declan Rice a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara da muke shirin shiga. An bayyana cewa ƙungiyoyin Chelsea, Arsenal, Manchester City da Manchester United har ma da Liverpool duk suna sa ido kan yanayin ɗan wasan, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi ƙoƙarin siyar da 'yan wasanta wanda suka haɗa da Franck Kessie da Eric Garcia da kuma ɗan wasa Ferran Torres, Marcos Alonso da ɗan wasan gabanta Raphinha domin samun kuɗin dawo da Lionel Messi ƙungiyar, kamar yadda Mundo Deportivo ta bayyana. Tun da fari dai hukumar gasar La Liga ta bayyana cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son dawo da Lionel Messi, dole ne sai ta siyar da wasu 'yan wasanta domin tara kuɗin da za a bata damar dawo da ɗan wasan na ƙasar Argentina. A wani furuci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli, Aurelio De Laurentiis, ya bayyana cewa ba zan siyar da ɗan wasan gaba Victor Osimhen a wannan kasuwar siye da sayar da 'yan wasan ta bazara ba. Babu wata hanyar tambayar tattaunawa akan zawarcin ɗan wasan a gare ni, kamar yadda ya bayyana wa Rai Sports. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Todd Boehly, zai fara kashe kuɗi na baya-bayan nan bayan wanda ya kashe a watan Janairu tare da biyan kuɗin da ya kai fam miliyan 40 domin siyan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan, Andre Onana, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana. A wata amsa da ya bayar bayan an tambaye shi, shin ka yarda da cewa gasar Premier League ta fi gasar La Liga? Javier Tebas, shugaban gasar La Liga, ya bayyana cewa ba zan iya tuna Ballon d'Or na ƙarshe da wani ɗan wasa da ke taka leda a gasar Premier League ya lashe ba. Mafi kyawun 'yan wasa suna zaunawa a ƙasar Sifaniya. Yanzu na karanta labarai da dama cewa mafi kyawun ɗan wasa a tarihin ƙwallon ƙafa yana son ya koma taka leda a gasar La Liga, ko da kuwa a ƙanƙanin albashi ne, kamar yadda shugaban ya bayyana wa manema labarai a taron wannan makon da ya yi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza tana tattaunawa da Zlatan Ibrahimovic, wanda zai zama ɗan wasa na kyauta a wannan bazarar, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta bayyana cewa ba za su sabunta kwantiraginsa ba. An bayyana cewa tsakanin wakilin Zlatan Ibrahimovic da ƙungiyar ta Monza suna tattaunawa mai kyau, kuma akwai fatan cewa za a iya cimma yarjejeniyar nan gaba kaɗan, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Newcastle United, Eddie Howe, ya yi magana akan alakanta ƙungiyarsa da ɗaukar 'yan wasa Cristiano Ronaldo da Neymar Jr. Eddie Howe ya ce, yawancin sunayen da ake bayyanawa ba daidai ba ne. Muna buƙatar ɗaukar 'yan wasa a cikin hikima ne. Inda ya ƙara da cewa muna so mu gano 'yan wasa kafin su fashe su zama manyan 'yan wasa a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. Muna buƙatar zuwa ga neman matasan 'yan wasa, mu ɗauko su a matsayin matasan 'yan wasa kuma mu haɓaka su su zama manyan 'yan wasa. Wannan shine alƙiblanmu, kamar yadda kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Newcastle United ya bayyana. A wani bayani da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool, Jurgen Klopp, ya yi magana a kan ɗan wasan ƙungiyar Milner, wanda zai bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a lokacin bazara. Klopp ya ce, zan iya cewa na yi tattaunawa mai kyau da Milner, ya san yadda nake kimanta shi sosai.
Tafiyarsa daga filin wasa na Anfield, wannan shawararsa ce ba tamu ba, kuma ba za mu hana shi ba, in ji Jurgen Klopp. Ya ƙara da cewa babu wani abu mai kyau a cikin shekaru 7.5 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da suka gabata ba tare da bada gudunmawar Milner ba, in ji Jurgen Klopp. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙarin fam miliyan 2 domin su tabbatar da siyan mai tsaron raga Bernd Leno bayan sun samu matsayinsu na Premier League a kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa bayan yarjejeniyar da farko wadda ta biya euro miliyan 3 gami da yarjejeniyar hazaƙarsa wadda ta shafi yawan buga wasanninsa, ƙungiyar za ta sake biyan fam miliyan 2. Idan kuma Fulham ta sake tsayawa a gasar Premier League a kakar wasa ta gaba, za ta ƙara biyan ƙarin fam miliyan 1 dangane da wasannin da ya buga a gasar Premier League ɗin. An bayyana cewa mai yiwuwa ana ɗaukar jimillar kuɗin canza wurin ɗan wasan zuwa fam miliyan 8, in ji Nazar Kinsella. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Sergiño Dest yana dab da ƙulla yarjejeniya da Union Berlin a matsayin aro kafin fara kakar wasa mai zuwa, kamar yadda Benz ya bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.